Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, ina so na yi tsokaci ne akan game da yaɗa jita-jita da mutane suke akan rashin lafiyan malaminmu, ubanmu, jagoran sunna, jagoran tauhidi, wato Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ubangiji ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Jarraba wanda Allah ya jarabci malam da shi na rashin lafiya, Allah Ubangiji ya yi masa. Allah Ubangiji ya yi masa. Allah Ubangiji ya yi masa. Tabbas ‘yan uwa masoya daga wajen Bauchi, wajen ƙasa, cikin Bauchi, ‘yan uwa ɗalibai, mutanen kirki, mun san suna iya ƙoƙari wajen yin addu'a ganin cewa Allah ya tashi kafaɗin dakta. To Allah ya amsa mana addu'ar mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya karɓi addu'ar mu, Allah ya ba shi lafiya. Na zaɓi daidai wannan lokaci ne na yi magana akan jita-jita da ake yaɗawa a social media. Wato ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, domin babu dalilin da mutum zai zo yaɗa jita-jita wanda bai da sahihin labarin me yake gudana game da jinyan dakta ko wani abu, ya zo yana yaɗa ƙarya ko in ce ƙarairayi a kai. Akwai ɗan uwa Injiniya Haruna wanda na ga ya yi rubutu kamar kwana 3 ko 4 da ya wuce, yana gaya ma mutane cewa jikin malam ba wani ɓoye-ɓoye, amma so ba mutane sun gani. Wanda labarin nan ba haka ba ne. Nan iyalansa fatansu kenan, makusantansa fatansu kenan, ma'aifiyansa da ‘yan uwansa na jini fatansu kenan. Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya bashi lafiya. To don me naka da ka zo ka yaɗa ma mutane abun da ba shi ba ne, baka ji ba, baka gani ba, baka je ka ma yi magana da shi ba? Ta yiwu tun da yake rashin lafiyan baka gan shi ido da ido ba, bayan da rashin lafiyansa jikinsa ya ɗan yi nauyi na wani lokaci, baka je ka yi magana da shi ba. Ya tafi jinya baka yi magana da shi ba, ya dawo baka je ka gan shi ba, amma ka zo kana yaɗawa saboda ka samu labarurruka daga wajen wasu mutane wanda su ma ba su da sahihin labarin da yake faruwa, ba su san yaya jikin nan yake ba, amma ka zo ka yaɗa. Kai, ƙaddara ma jikin akwai tsanani, tsakani da Allah daidai ne ka fito social media ka rubuta ka ce wai jikin nan kawai a fito a faɗi gaskiya, ko kuma kawai ga yanayin jikin nan kawai a taya dakta da addu'a? To tsakani da Allah, daman ba addu'a muke yi ba, muna kan addu'a, kuma Allah yana jin ƙanyinmu, yana ba ma dakta lafiya. Jinya ne fa take shiga lokaci ɗaya, sauƙi kuma sai a hankali. Da jinyan nan da sauƙin nan duk na Allah ne. Allah shi ne yake jarabtan bawa, kuma shi ya jarabci Dr. Imam Idris Abdulaziz. To don me da ka zo ka yaɗa abun da ba shi ba ne? A ƙaddara ma hakan ne, ya dace ka zo social media ka faɗa haka? Balantana wallahi ba haka ba ne. Wanda ya yaɗa wannan, ni ina da yaƙinin bai je ya gan shi ba, labari ya samu. Kuma ba daidai ba ne ka yaɗa labarin da baka da sahihi ko tabbataccen hujja a kai. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ɗan uwa Injiniya Haruna, ka yi kuskure, ka yi kuskure. Alhamdulillah, na yi magana kuma an goge. Mai shafin na yi magana da shi, shi ma injiniya na kira shi na masa magana kuma ya goge. Saboda haka ina ba da haƙuri wa wanda duk bayan sun samu wannan labarin ko sun ga wannan rubutun suka ringa kira, wasu kuka daga ƙasar waje, daga cikin ƙasan nan, wallahi wasu kuka ga tasa-tasai a WhatsApp, ga kire-kiraye a WhatsApp ɗina, wallahi tallahi kuka, mata, maza, ana kuka ana dan Allah yaya jikin dakta. Tabbas Allah ya jarabci dakta da rashin lafiya, amma wallahi jikin dakta alhamdulillah, alhamdulillah da sauƙi. Ƴan uwa, wallahi jikin dakta da sauƙi. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah Ubangiji ya sa zakkan jiki ne, ya zama masa kafaran zunubai. Tabbas mun san cewa wallahi Allah yana jarabtar muminai ne, kuma muna da kyakkyawan yaƙini ga dakta. Wallahi muna masa kyakkyawan yaƙini game da alakansa da Allah.
So don Allah ya jarabce shi, ba za mu yi ƙorafi ba. Jarabawa yana kan kowa, kuma daman Allah shi da kansa ya faɗa zai jarabce mu, dukkanmu zai jarabce mu, ba dakta ba. Zai iya jarabtar mu a lafiyar mu, zai jarabce mu a dukiyar mu, zai jarabce mu a iyalanmu, a cikin iyalanmu, zai ji ma jarabawa a karan kanka, a kan komai, kasuwanci, duk wannan zai jarabce ka. Daman ka zo duniyan ne kana bauta ma Allah, kuma duniyan kanta rayuwan cikinta jarrabawa ne. So ba dalilin da za mu ringa yaɗa jita-jita. Don Allah, don Allah ‘yan uwa, mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye hannayenmu wajen yin rubutu a social media ko kuma ambaton abun da ba haka ba. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba mu kyauta ma kanmu ba. Ba mu kyauta ma kanmu ba. Haka ɗazu wani yake cewa wai ya bugo waya yana cewa wai an ce jikin dakta ai da sauƙi. Eh, alhamdulillah da sauƙi, har ma wai yau yayi wanka da kansa. Kai ka ji, kai ka ji. Wannan waye isa ya sani in ba iyalansa ba? Kuma ni ina da tabbacin babu wani daga cikin gidan malam da ya fito ya ce ya faɗi wannan magana. Muna cikin farin ciki yau a ce dakta ya dawo wajen karantarwansa. Na rantse da Allah dakta na son ya dawo wajen karantarwansa. Duk abun da kaga dakta bai zo wajen karantarwa ba, ai kai ka san wallahi ba dama ne. Amma ba wai ba daman ya dawo wajen karantarwan yanda mutane suke ambata ba. Alhamdulillah jikin malam da sauƙi, da sauƙi, da sauƙi. Kuma muna ƙara masa addu'a. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Babu abun da ya fi ƙarfin addu'a. Babu abun da ya fi ƙarfin addu'a. Wallahi addu'a tana tasiri sosai a yanayin jikin malam. Saboda haka wannan kenan a taƙaice. Abu na biyu, akwai 'yan bid'a, akwai 'yan bid'a, mushrikai, 'yan tijjaniya wanda ba su da addini na gaskiya sai mafarke-mafarke, suna yaɗa jita-jita ma mutane, suna ɗaga musu hankali cewa wai dakta ya rasu. Wallahi ƙarya ne. Jiya da daddare ni kaina da akwai wani ɗan uwa wanda yake Kaduna, Malam Uthman, wanda yake da Rigasa TV. Wallahi ya kira ni a fujajan, ya kira Malam Abdulmalik, me yake faruwa yanzu? Na ga wani ya rubuta cewa wai dakta ya rasu. Ce dakta ya rasu? Ya za a yi ina cikin garin Bauchi, ina makusancinsa, kuma a ce ya rasu ban sani ba? Kai, ƙarya ne. A take na hau call, a hankali na wallahi ina bari na yi confirming, na samu ƙarya ne, kuma ƙaryan ne. Na kira shi na ce masa ƙarya ne, ya ce kai shi ma bari ya bincika. Da ya bincika sai ya ce mu wallahi wannan ɗan ɗariƙa ne, mushriki ne, batijjani ne ma. Ya ce da wannan kan sun jima suna yaɗawa ai. Ya ce wannan ma kana iya masa comment da cewa sau nawa ana yaɗa shehinsu ya mutu kuma bai mutu ba. So wannan suna yi ne saboda su ɗaga mana hankali ‘yan uwa. Don Allah, don Allah, idan ba labari kuka samu daga Dutsen Tanshi Majalis ba ko wajen malamanmu, ba laifi in taƙaita in lissafa su. Kowa ya sani Malam Sagir Adamu shine yake jagorantan sallan Juma'a, duk Juma'a shi yake huɗuba. Ai idan baka samu labari daga gurinsa ba, kai ka san labari ƙarya ne. Akwai malaminmu Malam Aliyu Abdullahi, shine yake tafsiri kamin Ramadan har zuwa Ramadan ya fita, shi yake tafsiri. To kaga ba shi ya yaɗa wannan ba, ba ku taɓa jin ya faɗa ba. Kullum wajen karatun shine sun a ci gaba da addu'a malam Allah ya bashi lafiya. Akwai su irin su Malam Jamilu, duk ba su yaɗa wannan ba. To akwai irin su Malam Yusuf Kuyambana, ba su yaɗa wannan ba. Akwai irin su Mujaddadi, ba su yaɗa wannan ba. Don me kai da ka je kawai ka yi rubutun da ka ga dama tsakani da Allah ka yaɗa ƙarya, bayan ka san haramun kake yi a musulunci? Haramun ne wannan, ka yaɗa jita-jita abinda baka da sihin labari. Manzon Allah ya hana. Allah ya sawwaka, Allah ya sa waɗannan faɗakarwa da muka yi mutane su ɗauke shi yana da amfani. Don Allah idan ba kana da kusanci da dakta ba ko ka samu sahihin labari akan wani abu, don Allah kar ka ɗaura shi a social media. Ba laifi ka ce Allah ya ƙara ma Malam Idris lafiya ko kuma alhamdulillah jikin malam da sauƙi, wannan muna farin ciki mu ma mu gani.
Abu ne wanda zai sa mutum ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Wallahi tilas dole ne da ke sa ni na yi magana, na fito nake yin magana. Amma babu dalilin da mutane da ku zo suna yaɗa wannan jita-jitan. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba shine da nake so na yi tsokaci a kai. Ina so na yi magana ne akan malaman jihar Bauchi. Ba exceptional a ciki. Kowa in dai kai malami ne a cikin Bauchi, ina maganan malamai na Ahlus sunna ba 'yan bidi'a ba. ‘Yan uwa masu sauraro, don Allah me yasa malamai daga cikin jihar Bauchi har yanzu ba wanda ya yi buɗi baki a wajen karantarwansa? Ya iya buɗan baki ya ce akwai malami Dr. Imam Idris Abdulaziz bai da lafiya, mu sa shi a addu'a. Yau aƙalla dakta ya kai kusan wata 6 tun ciwon nan yana damunsa kaɗan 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 kaɗan, har ya zo matakin da ya kwantar da shi, baya ma karatu, baya huɗuba, sai wani lokaci lokaci. Ya zama cewa bai yi tafsiri ko ɗaya a watan Ramadan ba. Ko kuma sauran malaman kun yi. Me dakta ya muku ne? Me dakta ya muku? Yanzu ƙiyayyen da kuke masa, ƙiyayyen da kuke ma malam har ya kai haka, har ya kai haka. A ce yana rashin lafiya, yana rashin lafiya, ba za ku iya yi masa addu'a ba. Kuna kullum wajen karatu kuna karantaswa, amma ba za ku iya ba, amma kuna iya buɗan baki ku ce ai addu'a ma wasu saboda sun gina muku masallaci, Allah ya ba su aljanna. Malam, wannan irin abun kunya ne. Ina ƴan uwantakan musulunci? Ina ƴan uwantakan musulunci? Malami ne, malamin tauhidi, malamin sunna, wanda kai ma ka amfana da shi, kun amfana da shi. Wallahi duk wani ahlus sunna a Najeriya ya amfani da Imam Idris, ko ya sani ko bai sani ba. Ƙungiyar Izala ta amfani da Dr. Idris, wallahi ko ta sani ko bata sani ba. Dukkan kunnan wallahi Dr. Imam Idris wallahi baya ne ya goya ku, yana tafiya da ku, saboda wani kayan sai amale shi yake iya ɗauka. Gaskiya ne, gashi kun san gaskiya, ku ba za ku taɓa iya fitowa ku yi magana a kai ba, amma shi ya jagorance ku. Kai hatta kalma na tauhidi, ku jajjada tauhidi, ku jajjada, amma kuna tsoron saboda kar 'yan bidi'a su zage ku. Amma malamin da yake ƙoƙari ka'in da na'in sama da shekara 35 zuwa 40 yake karantar da sunna, yake jajjada tauhidi kullum ba dare ba rana, amma wai a ce wai yau an wayi gari. Ɗazu yake kiran waya, wai awa ɗaya da ya wuce Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya zo ƙofar gidan malam, wai har sun gana da malam. Na ce ƙarya ne, ba zai zo ba, wallahi ba za su zo ba. To su zo su yi me? Su zo su yi me? Duk wanda kaga ka kwanta rashin lafiya yana da damar da zai zo. Kai malam fa na da haƙƙi a kanku, yana da haƙƙi a kanku, in bai da lafiya ku zo gaishe shi. Ku kuke karantarwa, amma abun mamaki abun da kuke karantarwa ku ba ku amfani da shi. To wannan fa shine kullum faɗan ku da shi, kullum ku kuke karantarwa ba ku amfani da shi. Malam ya fara jinya wata 6 yanzu, ina irgawa da fara jinyansa har ya zo matakin da yake yanzu, ya je jinya ya dawo, har yau ba wani malami daga cikin jihar Bauchi da na sani wanda ya zo wanda yake iddi'a'in ahli sunna wai ya zo ƙofar gidan nan bari in gaishe da malam, wallahi babu. Alhamdulillah, Dr. Ibrahim Disina ya shi addu'a. Kuma wannan addu'a wani ma yakan rubuto ana karatu ya ce bai da lafiya ko ya muku, me ya muku, me yana jajjada gaskiya kuma ya gidansa sama-sama har takan an saurare shi. Me ya don me da na buɗe baki na ce Allah Ubangiji ba mu Idris lafiya, me ne a ciki? Ai mutum na da haƙƙi a ta umar tare da yake fitowa ya ci mutuncinsa. Inya malaman jihar Bauchi kun ji da akramaka Allah yanda Allah ya jarabci majiƙayin bawa ne. Ya Allah ka ji ƙayin mu, Allah ya Ubangiji Ya Allah, ka ba mu Dr. kafaɗin Dr. Imam Idris Abdulaziz. Allah ya Ubangiji, akwai marasa lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su yanda za su yi. Allah, duk wanda bai da hanyar da zai jinya, ya Allah ya Ubangiji, ka ba mu Dr. Imam Idris lafiya. Allah Ubangiji, ka ba shi lafiya. Akwai mutane da suke ta kiran waya, na san bai wuce addu'a ba, za mu ɗauki ɗaya ko biyu insha Allah sai mu rufe da izinin Allah insha lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wa alaikum salam. Na'am. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Okay. Ya yanke.
Sunana Suleiman Hussein daga Digan Yaya.
Masha Allah, Malam Suleiman Husaini. Allah Ubangiji ya saka.
Daga Digan Yaya.
Amin ya Allah.
Zaman da muke nema, hankalin mu ya tashi, mun gagara nutsuwa, domin duk tunaninmu a yanzu ba tunanin da ya wuce mu ji muryar malam ko sau ɗaya ne, hankalinmu da kwanciya.
Na'am. Insha Allah da ku ji.
Domin tabbas mun yi rashi babba na rashin ganin malam wallahi.
Ba komai insha Allah, insha Allah muna addu'a Allah zai tashi kafaɗa.
Wallahi ranar sallar Idi ko.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Malai nauni.
An jita-jita jikinsa yayi tsanani, yayi kaza, suna ɗaga mutane hankali. Yasa muke musu magana. Yasa muke magana saboda mutane su fahimci gaskiyan abu. Wanda suke wani amsa yaɗa wannan jita-jitan ƙarya suke yi. Alhamdulillah, jikin malam da sauƙi.
Ya yi kyau, Allah ya ƙara afuwa, saboda muna magana, ina waya da sarkin yaƙin Katsinawa, ina kiran Dr.
Masha.
Jamil gaskiya, duk ina jin labaran kwana biyu, duk abin da bai wuce wata 2 3 ba duk baya nan, amma ka duba yanzu kaset ɗin shi abubuwa yana tasowa, yanda ake ɗauko kaset ɗin ma da al'ummar Najeriya, sai an zo an yi kuka da hawaye ana neman ina.
Wallahi.
Ya sallah, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Ya jikin malam, da sauƙi?
Jikin malam da sauƙi, alhamdulillah. Ci gaba da addu'a.
Allah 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 ba.
Amin, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Amin. Ai ni kuwa ma lokacin da na ga posting din ma direct da yake kasan muna contact da shi injiniyan Harun, na kira wayan shi bai daga ba a lokacin kira ce.
Amin ya Allah.
Allah ya tada kafaɗin shi.
Amin ya Allah.
Yawa dan wani ya kira daga Maiduguri ne, Tijani Muktar ne.
Ok, Malam Tijjani Muktar, mun gode, Allah ya saka. Insha Allah malam insha Allah malam zai samu lafiya.
Tijani Muktar daga Maiduguri. Yawa.
Ku ci gaba.
Kullum muna ta ganin saƙonni da kala kala hakan da ba da tsammanin da mu ji Allah ya ku lafiya, jazakumullahu khairan.
Kai, insha Allah.
Masha Allah.
Allah ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ba.
Usman ne daga Maiduguri.
Malam Muhammad Usman daga Maiduguri. Kai, yan Borno nan fa yau kun yawa.
To, ya jikin malam ne?
Jikin malam da sauƙi, alhamdulillah. Ya sa ma muka fito, tilas mu yi magana masu yaɗa propaganda da masu
A wadin kai fadakarwa, kai ka faɗa din shine dama hakkinka. Amma karɓa din shi wannan daga Allah ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko daga ina ma mutum yake, in dai yana son gaskiya kam insha Allah.
Gaskiya ne. Na kowa ba a bauta ma.
Babana yana in dai malami ne yana koyarwa a Maiduguri, yana bibiyan shi, yana tafiya wajen darussa da sauransu. Sai wallahi in dai yanzu kamar maja wannan yadda aka yi a Kano tsakanin 'yan bidiya da Ahlus sunna.
Na'am.
Wai kai ba zai yiwu ka fito kai duk abin da suka faɗa. Sai
Ya fita.
Iyakar gaskiya yake karantarwa, ba munafunci, ba komai, ba zigzag.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Hakika muna damuwa sosai, musamman mun dan daɗe, amma da muka ga ana program ɗin nan, na ce bari in kira in tabbatar da lafiyar malam.
Malam Allah ya masa jarrabawar rashin lafiya, amma alhamdulillah jikinsa da sauƙi. Allah yana yaye masa a hankali a hankali.
Masha Allah.
Daman jinya ta kan shiga ne lokaci guda, fitanta kuma sai a hankali.
Allah isar mana.
Daga lokacin da ya samu lafiya, jikinsa ya yi ƙarfi, insha Allah zai fitar da sako kuma zai dawo kan karantarwarsa. Mu ta addu'a Allah ya bashi. Allah ya bashi lafiya.
Masha Allah.
Addu'a ne kawai zamu yi.
Muna godiya. Masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka. Kasancewar lokaci, mutane kuma mun ce WhatsApp call suna ta kira direct, shi yasa ba ma ɗaukan wasu kiran. Ku ya uba ne gare ni, uba ne gare ni, uba ne gare ni. Ina roƙon Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Ba ni wanda ya fi ƙarfi. Yawwa, idan mutuwa ne kuma kake Allah Allah wani ya samu jarrabawar rashin lafiya ya mutu, wata ran akan ka ne. Tunda duk ƙinka, duk sonka, daga yanda ka kai shekara dai 40 ko 50 ka ɗauki hanya ko da rarrafe, wannan ya takwas, wannan ya takwas, an samu 16. To kana da sauran nawa ne? Huɗu ne. In ka wuce ma ba lallai ka wuce cikin ƙoshin lafiya ba. Allah ya sauwaka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam, ya gajiya?
Lafiya kalau, wa ke magana?
Na magana da Umar Muhammad daga nan jihar Adamawa.
Jihan, kaɗan ɗaga murya.
Jihar Adamawa, jihar Adamawa.
Masha Allah, Adamawa. A wani gari? A Yola.
Nan garin Gombe.
Ok, Gombe. Masha Allah.
Gombe local government.
Masha Allah, Gombe Hong. Eh. Masha Allah.
Na'am, eh.
To, muna godiya.
Wallahi muna jin daɗin wannan shirin da ake yi.
Na'am.
Kuma muna roƙon Allah ya ba malamin mu lafiya.
Amin.
Sheikh
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ya ƙara mana lafiya. Gaskiya rashin lafiyar malam a cikin wani hali sosai.
Mun gode. Yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Kuma abin da ya ba kyau dai kawai Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su ya sa su gyara. Amma wani abin kan wallahi ba daɗi, bai kamata a ce mun wurin kasa baki mu ɗalibai ba kawai dai.
Amin. Kana ji?
Dole ne.